To Allah Sala ya ce an faɗi amfanin imani, shin akwai abin da yake ƙara shi, akwai wanda yake rage shi? Na farko dai a fara ya ƙoƙarin tabbatar da wannan sharaɗin da Annabi alaihi ya faɗa. Na biyu kuma a kiyaye hanyar da ya ce an bi za a fita, ko iya na aka tsaya ya isa. Amma su malamai sukan ce yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. In mutum yana yawaita aikin kirki, imanin sai zama kamar ziga zigi, kana ta ziga garwashi yana ta ƙara ruruwa, yana ƙara zama garwashi. Kuma mutum yana baya baya da aiki, to imanin yana zama kamar toka. Kuma don haka ake son abota da mutanen kirki. Malam Aqila Ali Allah ji kansa ya ce saba da mutan kirki ka kwaɓu da imani, sa ja ka zuwa khairi har ka sani rabbani. Amma mutum ya samu ya haɗu da mutanen kawai, to sai su sassage masa gwiwa, sai ya lalace ya wani guri. Kuma shi yawan aiki shi ke ƙara haɓaka shi, raguwar aiki shi ke ƙara wato tauye shi. Allah ya kiyaye mu da tawayar imani. Amin.
Na ce wace addu'a za a ba mu zafin nan?
Na?
Zafin nan na ce wace addu'a za a ba mu?
Zafi Allah sauƙaƙa mana. Ai an fara ruwa ko? Shikenan zai tafi ai. Ƙwarai kuwa Allah ya yarda. Sai mai ta juriya. Allah ya ba mu haƙuri kuma ya ba mu yarda da hukuncinsa, ya kuma hore mana ihtisabi cewa mai fatan Allah lada zai ba mu a ciki, sannan kuma ya taƙaita mana shi kuma ya fidda mu daga cikinsa lafiya. Shine abin da muke fata. Abubuwan da muka yi Ubangiji ya jarrabe mu da shi, to Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gyara, kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa. Magana.
Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji ko da karuwa ta yi abu na Afirka shi ba a aljanna.
A daman banda mai karambani ba zai shiga tsakanin Allah da bawansa, ai ba a yi. Ko wani abu bawa ya yi kai ka zo kana ta faɗan maganganu, sai Allah ce dan ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka halicce shi ba. Shi yasa shi idan mutane suka haɗu suka ce Allah yana da ɗa, sai sama ta yi ƙoƙarin ta girgiza, ta faɗo ta danne mutane. Ta kada samawatu ko ya tafaɗarna watan shaƙul ardu wata kirul jibalu hadda an da aulin rahamani walada. In suka yi yunƙuri sai ce ko bashi ko bari. Suna kishin Allah za su haka sai a bari ba komai. Su ko mala'iku can za su yi ta fadanci su ne masa kirari, wasu ita kulla shayi rahmatan wa ilma, a yafe musu. Sai ya kauce, sai ya kau da kai, kuma sai ya bar mutum yana ɗaga masa ƙafa, yana ɗaga masa ƙafa. In aka yi sa'a in ya dawo shi kenan. In ban da Allah ba yake wannan. Shi in ka gudu sai ya gayyato ka, in ka bijire sai ya rarrashe ka, in kuma ka fuskanto shi sai fi ka saurin zuwa. Allah shi yake da wannan, haka yake. Ai mun yi sa'a da yake Allah haka yake. A Allah yanda yake da ƙarfin nan da uquba yake, ai da an sha wuya. Sai zama karamci ne da shi, rahamatuhu wasi'at kulli shay sabaqat ghadabu, sabaqat ghadabu. Saboda haka abin da ake ƙoƙari dai a gyara, amma ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. In kaga an shiga tsakanin Allah da bawa, to halin namu ne ya motsa na ƙwauro. Mai ƙwauro sai ɗan ga Allah ma mai ƙwauron ne. Shi yasa a ƙa'ida ta Ahlus sunnati, duk wanda ya mutu yana laifi bai tuba, sai ka bar wa Allah kura. Man yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwad.